Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tun lokacin da Ali Nuhu ya waccan waƙa tasa wadda ya faɗi wasu kalamai da ko a ce wasu maganganu waɗanda malamai da dama suka fito suka riga tsokaci suna sharhi a tsakaninsu akan waɗannan kalamai, inda malaman suka kasu kashi biyu. Wasu da yawan malamai suna ganin cewa waɗannan kalaman tamkar izgili ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kwata-kwata bai kamata Ali Nuhu ya sai amfani da irin waɗannan kalaman a cikin waƙarsa ba. Inda wasu malaman kuma, musamman na ɗariƙar Tijjaniya, suke ganin hakan ai ba laifi ba ne ba. Hakan da ya sa an sami wani takun saƙa tsakanin malamai, inda ake ta jifan juna da wasu maganganu marasa daɗin ji a ciki. To, waƙar ya riga ya yi ta, kuskure an riga an tafka shi, sai dai a yi ƙoƙari a gyara a kuma kiyaye gaba. Kamar yadda shi ma Profesa Makari ya fito a cikin wannan bidiyo da aka saurara da farko, yake ta sharhi a kai, yana jan hankali akan a kula sosai, ba kowane irin lafazi ake ɗauka a jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To, wasu ba su ɗauki wannan komai ba, gani suke duk in dai kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙa, to duk kalaman da ke amfani da shi daidai ne, ba ruwansu da munin kalaman da ke amfani da su, kawai gani suke daidai ne. Saboda haka ba kuskure a cikinta. Yayin da kuma wasu ke ganin cewa a'a, in ka muna ladabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata ka zauna ka gyara kalamanka, ka kuma je ka istighfari, ka tuba, ka istighfari. To malamai dai sun kasu kashi kashi, kuma waɗannan kalaman dai an daɗe ana fuskanta irin waɗannan matsalolin, an daɗe ana fuskantar su, kuma har yanzu an kasa kawo ƙarshen su. Idan wannan ya fito ya ce kaza, gobe sai wannan ya fito ya ce kaza, abun ma mai da shi kamar gasa. Duk sanda mutane wani ya fito ya katobara, to sai an samu wasu sun goyi bayansa. Ko da wannan mutumin ya yi kuskure, sai an samu wasu malamai da za su goya bayansa. Sai ka rasa gane ina alƙiblar waɗannan malaman take, akan wacce aƙida suke, kuma me suke so su cimma da suke goyon bayan irin waɗannan ƙazaman kalamai, wanda a duk lokacin da wani ya fito ya yi su, su ba sa ganin munin kalaman, sai su goyi bayansa, su fito kuma su kare abin da wannan mutumin ya yi. To, fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu addini, ya sa mu gane, ya azurta mu da ilimi amfani, ya kuma sa mu amfani da ilimin da muke da shi. Malamai da dama dai sun fito sun ta sharhi akan waɗannan kalaman. Wasu daga cikin malaman sun nuna kuskure, kuskure sosai, kuskure sosai na wannan waƙa da Ali Nuhu yayi, jarumin fina-finan Hausa. Wasu kuma sun fito sun ƙara tabbatar da cewa ba laifi ba ne ba, sun ma nuna jahilci ne ma a fito a soki irin waɗannan kalamai da shi jarumin fina-finan Hausa, wato Ali Nuhu, ya amfani da su. Fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya sa mu gane, ya ba mu amfani, ya ba mu ilimi mai amfani, ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.